An kama mutum biyu da ake zargi da baiwa masu garkuwa kariya a jihar Jigawa. Malamai kusan 4,000 sun faɗi jarrabawar neman ƙwarewa a Najeriya. PDP ta ce za ta ɗauki matakin da ya dace kan Wike. EFCC ta tabbatar da tsare tsohon ministan lantarki Ogunloye. Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya sake jinkirta kaɗa ƙuri'a kan yaƙin Gaza.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
To assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu, Nura Muhammad ne ke sake farin cikin kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran barka da hantsi na Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun. Rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa ta ce jami'anta sun kama wani mutum mai shekara 40 da wani mai shekara 30, dukkansu a ƙaramar hukumar Gumel ta jihar, bisa zargin su da baiwa wanda ta kira riƙaƙƙen ɗan fashi da makami kuma mai garkuwa da mutane kariya. Ɗan fashin dai ya kasance kan gaba a jerin mutanen da rundunar take nema ruwa a jallo. Rundunar ta bayyana hakan ne a cikin wani bayanin da ta wallafa a shafinta na Facebook, inda ta ce ɗaya daga cikin waɗanda ake zargin ya bayyana cewa shi yake tuƙa ɗan fashin a kan babur idan ya je ƙauyen, yayin da ɗayan kuma ya ce mutumin da ake nema ruwa a jallo yana kai masa hulunansa domin ya wanke masa, kasancewar ita ce sana'arsa. ASP Abubakar Isa, kakakin rundunar 'yan sandan a jihar Jigawa, ya ce an ƙara ƙaimi domin kama mutumin da ake zargi ɗan fashi ne. Ya kuma ce a yayin wani samame da rundunar tasu ta kai a lunguna da saƙo, an kama mutum 25 da ake zargi da kasuwancin miyagun ƙwayoyi. Kakakin rundunar ya ce da zarar an kammala bincike a sashen binciken manyan laifuka da ke Dutse, za a gurfanar da mutanen da aka kama a kotu domin fuskantar shari'a. Hukumar yi wa malaman makaranta rajista ta Najeriya TRCN ta bayyana cewa kimanin malaman makaranta 3,963 ne suka faɗi jarrabawar da ke neman ƙwarewa da suka zana a watan Nuwamban wannan shekara. Hukumar ta ce malamai 15,753 ne suka zauna jarrabawar, daga ciki 10,636 suka samu nasara, yayin da 3,963 suka faɗi. Wannan lamari ya sa masana a ɓangaren ilimi a Najeriya yin tsokaci game da batun. Masana irin su Dr. Aliyu Umar Tilde, tsohon kwamishinan ilimi na jihar Bauchi, ya ce jarabawa ce mai kyau saboda da yawa daga cikin malamai ana samu su ma kansu suna buƙatar karatu. Ya ba da misali da jihar Kaduna, inda ya ce a kwanakin baya aka yi wa malamai jarabawa kuma da yawansu suka faɗi. Sanin cewa akwai rauni wajen horar da malamai shi ne ya sa dole aka samar da jarabawa kafin a ba da lasisi, kamar yadda masanin ya ce. Ya bayyana cewa akwai buƙatar a yi gyara sosai a ɓangaren ilimi na Najeriya idan ana son tsarin karatu ya koma irin na shekarun baya. Lalacewar gwamnati shi ne ya haifar da lalacewar ilimin, a cewarsa. Masanin ya ce sai an samu gyara a ɓangaren ilimi da ma su kansu malamai, sannan al'amura za su daidaita a tsarin ilimi a ƙasar. Majalisar Ƙoli ta jam'iyyar PDP mai adawa a Najeriya ta sha alwashin ɗaukar matakan ladabtarwa kan ministan Abuja Nyesom Wike da wasu 'yan jam'iyyar da suka yi mata zagon ƙasa a lokacin da ya dace. Shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Umar Damagum ya faɗa a yayin wani taron manema labarai a jiya Talata cewa Jam'iyyar ta sha bamban da matsayar da Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka kan rikicin siyasar jihar Rivers. Damagun ya dage cewa dole ne Hukumar Zaɓe ta Ƙasa INEC ta gudanar da zaɓen cike gurbi a kujerun 'yan majalisar dokoki 27 da suka sauya sheƙa daga PDP zuwa APC. Ya ce PDP ta buƙaci a yi amfani da sashe na 109 da sashe na 84 15 cikin baka na dokar zaɓen shekara ta 2022 don a tsayar da ranar gudanar da zaɓe a mazaɓu 25 na jihar Rivers da aka samu gurabe a dalilin sauya sheƙa daga jam'iyyar tun kafin kotu ta yanke hukunci. Ya ƙara da cewa sun san cewa ba Wike kaɗai ba ne, akwai wasu mutanen da su ma kansu suka yi wa jam'iyyar zagon ƙasa, za su ladabtar da kowa. Idan Wike yana tunanin cewa ya fi ƙarfin jam'iyyar, za su nuna masa cewa ya yi kuskure. To a nan kuma hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC ta tabbatar da tsare tsohon ƙaramin ministan lantarki Olu Ogunleye kwanaki bayan ta bayyana cewa tana neman sa. Wata majiya a hukumar ta shaidawa gidan talabijin na Channels a ranar Talata cewa Ogunleye yana tsare tun ranar 13 ga watan Disamba. Hukumar ta EFCC dai ta ce kimanin mako guda da ya gabata take neman Ogunleye bisa zargin almundahanar dala biliyan 6 da ke da alaƙa da aikin samar da wutar lantarki ta Mambila da ake ta cece-kuce a kansa. Ogunleye ya kasance minista a gwamnatin Shugaba Olusegun Obasanjo tun 1999 zuwa shekara ta 2003. Obasanjo ya zarge shi da bayar da kwangilar aiki ba tare da amincewar Majalisar Zartaswa ta Tarayya a lokacin ba, zargin da ministan ya sha musantawa. To a Gabas ta Tsakiya kuwa, an sami sanarwar cewa an sake jinkirta kaɗa ƙuri'ar da Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya zai yi na dakatar da yaƙin Gaza. Yanzu dai an shirya kaɗa ƙuri'ar a ƙarfe 10 agogon GMT. An dai yi ta tattaunawa sosai game da yadda aka tsara lafazin ƙudurin, kuma mambobin majalisar za su so kaucewa duk wata dama ta ƙin amincewa da shi. Ƙasar Amurka dai ta ƙi amincewa da daftarin ƙudurin na ƙarshe saboda lafazin da ya ƙunsa. To duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin labarun, a madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, tare da taimakawar ma'aikatan Fara'a TV, ne Nura Muhammad ke cewa sai anjima.